Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu inda za mu jirga sai an fito mana da 'yata. In ba haka ba ko jariri sabon haihuwa ba za mu bari a cikin gidan nan ba. Sarki Jalo Jali ya furta cikin tsananin fushi yana kumfar baki. Da sauri Sarki Abdulrahman ya matsa yana ta'awuzi saboda Sarki Jalo Jalu ya matuƙar tsorata. Idanun shi kamar za su fito waje. Ihu sosai suke yi suna zambarwa tare da wasa makamai. Hankalin Yarima ya tashi, da sauri ya lalubi wayar shi. Ya ƙara kiran mota guda na hukuma bayan wanda ya kira. Ka ga irin abin da ka ja mana ko? Sarki ya tambaye shi cikin hasala, sai dai bai iya ko ɗaga ido ya kalle shi ba. Ganin haka ya ɗaura da cewa tun da nake ban taɓa ganin irin waɗannan mutanen ba. Kwata-kwata babu ɗigon imani a zukatansu. Sai ka shiga ka fito ka nemo musu 'yarsu. Ya ƙarasa magana cikin tafasar zuciya. Nana Khadija tana cikin gidan nan. Ya furta a kunyace ba tare da ya ɗaga idanun shi ba. Sarki ya ja da baya cikin mamaki. Tana ina? Bayan na kore ta? Ya tambaye sa cikin ruɗani. Jikin Anty Barira ya kama rawa sosai kamar za ta saki fitsari. Ta san cewa wataƙila daga yau ta gama zama a cikin gidan. Duk da nuna masa da take kar ya faɗa, amma sai ya kau da kanshi ya ce, tana sashin Hajiya, tana sashin Anty Barira. Idanunta suka kawo ruwa, jikinta ya kama tsuma tana zare ido. Sarki ya yi musu mugun kallo ya kasa cewa komai. Mamaki ya cika mutanen gurin, mahaifiyarsa kuwa kuka ta saka. Umarni sarki ya ba da a fito da ita, duk irin tsoratar da Yarima ya yi, amma hakan bai hana zuciyarsa gurin jajircewa a kan ta ƙare a yau ba. Don haka ya kalle ta da take kuka sosai tana faɗin, don Allah kar ku ba da ni, kashe ni za su yi. Mahaifina azzalumin sarki ne. Kuka take yi sosai ta turje duk wani motsinta. Malam, ka taimake ni kar su mai da ni garinmu. Ina son musulunci, don Allah kar ka bari su tafi da ni. Ta ƙwace jikinta tare da rugawa gaban sarki ta ce, Allah ya ƙara maka girma sarki, ka taimake ni don Allah. Ka taimake ni da jama'ar yankinmu da suke cikin ɓata da zalunci. Mutane da yawa suna son komawa cikin musulunci. Na haƙura da malam ya yi maka biyayya ya auri zaɓinka. Amma kar ka bari mahaifina ya maida ni cikin ɓata, ina son musulunci. Zan tafi na koma makaranta na samu aikin yi na riƙe kaina. Malam ya dunƙule hannun shi ya haɗa su guri ɗaya, zuciyarsa na tafasa. Sautin kukan ta ji yake tamkar ana sa mishi garwashi na wuta a cikin zuciyarsa. Ikon Allah. Allah, na gode maka da ka halicce ni a cikin musulunci. Yau ga wata na kuka akan ta zauna cikinsa. Anty Barira ta furta cikin tsananin tausayinta. Sarki ya kau da kansa gefe ba tare da ya ce komai ba duk da irin roƙon da take masa. Waziri ya kama hannunta tare da miƙa wa Sarki Jalo Jali da yake nishi tamkar zakanya. Ga 'yarku nan, maza ku tafi da ita domin ba ma fatan haɗa zuri'a da ku. Fusko hannunta ya tamkar zai karya ta. Sai na gana miki azabar da ban taɓa yi wa wani irin shi ba. Ya ce tare da fuske dogon hijabin da yake jikinta. Kunya sosai ya kama ta ta fara kare jikinta da hannunta tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Malam, kar ka bari su tafi da ni, ka taimake ni, kashe ni za su yi. Kiran sunan shi take yi tana faɗin haka. Wani irin sufaye sai gashi a gaban Sarki Jalo Jali da ya fara tafiya. Babu inda za ka je da ita saboda in har na rabu da ita sai dai in ɗayanmu baya numfashi. Ya furta hakan cikin dakewar zuciya yayin da suke janta kamar za su karya ta. Sarki Jalo Jali ya ɗaga addarsa kamar zai maka mishi, amma sai ya ga ko motsi bai yi ba domin zuciyarsa ta bushe. Sai ya ƙara fusgar jikinta yana zuba mata mari ko ta ko'ina. Amma hakan bai saka ta saki hannun malam ba, sai ƙara ƙanƙame shi da ta yi. Sai lamarin ya zama tamkar shirin fim ko hikaya. Mutane suka ringa kallon su yayin da wasu tausayi ya cika zuciyarsu suka fara kuka. Wani irin ihu suka saki tare da ɗaga makamansu za su fara kan mai uwa da wabi. Ganin haka hankalin mutane ya tashi, wasu suka fara ihu da salati. A daidai lokacin motar 'yan sanda da sojoji suka kawo kai, wanda ya saka suka tsaya suna zare ido.
Malam da ya rintse idanunsa ya riga ya saddaƙar yau sai buzun shi. A hankali ya buɗe idanunsa ya ɗora a kan amininsa da ya taho da zugar motar sojoji. Yana sanye cikin kaki. Sarki Jalo Jali ya ja ya tsaya tare da yi wa jama'arsa tsawa. Ganin hukuma a gurin ya sa suka zubar da makamansu tare da yin saranda. Da ƙyar Sarki Jalo Jali ya saurari maganar 'yan sanda suka shiga ciki domin sasanta lamarin. Nana Khadija ta rufe fuskarta tana kuka sosai, Malam ya ɗauko hijabinta tare da miƙa mata ta saka. Rigima sosai aka yi tare da kai ruwa rana domin Sarki Jalo Jadi ya ƙi amincewa ya saurari kowa a cikinsu. Kana sane da cewar kana take doka kuma ka san hukuncin haka ko? Sannan yarinyarka tana da zaɓi akan addinin da take so domin doka ta ba ta wannan zaɓin matuƙar ta mallaki hankalinta. Sarki ya ce cikin fushi domin ransa ya ɓaci ganin yadda yake kumfar baki. Mutane suka cika da mamakin abin da sarki ya faɗa. Tabbas tana da 'yancin zaɓar addinin da take so. Wani ɗan sanda ya ce, "Na zaɓi addinin Musulunci kuma don Allah kar ku bari ya tafi da ni." Ta faɗa hakan tare da durƙusawa gaban sarki tana kuka. Sarki Jalo Jali ya miƙe cikin zafin rai, dole a bani 'yata na tafi da ita. Sai ya fara bambami yana tada jijiyar wuya, sai can kuma ya kalle ta. Haka kika ce ko? Kin zaɓi wasu mutanen kin bar addininki da 'yan uwanki. Daga yau kar ki ƙara ko mafarkin kina da wasu bayan mu. Na yafe ki a cikin yarana kuma sai kin ga abin da zai faru da ke. Ko mutuwa kika yi, ba na buƙatar ganin gawanki domin ke ɗin la'ana ce da tsinuwa a gare ni. Ya furta hakan tare da miƙewa fu ya fice. Kuka sosai take yi, zuciyarta tana matuƙar zafi akan maganganun da ya gaya mata. Shiru ya ratsa, babu wanda ya yi tari, ganin haka suka yi masa sallama suka tafi. Wani mugun ji nake gani sarki? Da kanka ka amince tubabbiya ta zauna a cikin gidan nan? Waziri ya tambaye shi cikin mamaki kafin ya yi magana ya yi magana. Umma ta shigo tana huci, wani hukunci ka yanke sarki? Na ga ka bar 'yan uwanta sun tafi ba tare da ita ba. Ka san Allah Yarima ba zai auri tubabbiya ba. Magana take cikin kuka domin wannan abun kunya ne a gare ta. Taro sarki ya haɗa na gaggawa, cikin mintuna ƙalilan kowa ya halarta. Tun daren jiya zuciyata ta shiga matuƙar damuwa akan halin da Yarima yake ciki. Bayan dogon tunani da na yi, na yanke shawara akan ya auri yarinyar da yake so. Allah bai hana aure a tsakaninsu ba, kuma na yi dogon nazari akan mu karɓe ta. Sai kuma ga abin da ya faru, don haka na yanke shawarar aura mishi su duk. Ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. ‘Yar tawa za ka haɗa da tubabbiya? Allah ya kyauta. Waziri ya ce yana zare ido. Matuƙar mamaki ya kama sarki jin abin da waziri ya faɗa. Ina hankalinka ya tafi ya kai ka aikata abu irin na marasa hankali? Sarki ya ce cikin ɓacin rai, miƙewa ya fu ya fice. Maza za ka tashi ka je ka fara shirin auren mata biyu. Ya furta tare da komawa ya kwanta. Farin ciki ya kama shi, ya yi godiya tare da miƙewa ya kalli Nana Khadija da ta yi saurin tashi za ta fice. Zuciyarta cike da murna. A ranta tana godiya ga Allah. Matuƙar farin ciki ya kama shi tamkar zai yi tsalle. Ya yi sallah da godiya ga Allah duk da cewar ba son aurensa da Gimbiya Liyan yake ba, amma ya saka a ransa zai riƙe su tsakani ga Allah. Yana roƙon Allah ya ba shi ikon yin adalci. Ba ƙaramin tashin hankali aka yi ba da Umma har sai da sarki ya ringa mata wa'azi da nasiha sannan ta amince da auren. Duk da cewar har lokacin zuciyarta na ƙin Nana Khadija. Ka san Allah, ba zan taɓa amincewa a haɗa 'yata da tubabbiya ba. Zan yi duk abin da zan yi na ga an fasa auren. Mami ta ce wa Waziri da yake kishingiɗe a kan kujera. Abin ya bani haushi sosai. Lokaci guda sarki ya amince ya rusa mana tsarina na son ƙwace masarauta a hannunsa. Domin yanzu idan ta fara haihuwar ɗa namiji, kin ga sarauta ba za ta dawo hannunmu ba. Mami ta yi kwafa ta ce, ka ƙyale ni da su, na san yadda zan yi ba tare da an zarge ni ba. Cikin fushi ya miƙe yana jin haushin sarki. Ranar da ta kasance ranar biki, malam jin kansa yake cikin tsananin farin ciki. Duk wanda ya gan shi a ranar ya san yana cikin matuƙar farin ciki. Anty Barira ita ta zama uwar amarya, a ranar ta yi duk abin da ake buƙata, wanda hakan ya ƙara mata matsayi a gunshi. Gimbiya Liyan ta sha kuka sosai tamkar za ta shiɗe saboda kishi da baƙin ciki. Da ƙyar Mami ta samu ta rarrashe ta bayan ta gaya mata abin da ta shirya. Gimbiya Liyan aka fara kaiwa a matsayin ita ce uwar gida sarautar mata. A haka aka kai amare ɗakinsu bayan sarki ya yi musu nasiha. Sarki Jalo Jali ya shiga cikin ɓacin rai har suka dawo gida, kai tsaye ɗakin abin bauta ya shiga. Sai dai yana shiga ya ga cikin ɗakin ya yi baƙi sosai.
Yayin da wani ƙara mai razanarwa yake tashi, wanda ya yi matuƙar tsorata shi. Duk abin da kake so na yi maka, na yi. Bayan na baka dukiya da mulki shine ka bari ‘yarka da mutanenka suke canza addininsu. Kashe ka zan yi saboda a cikin alƙawarinmu ba za ka taɓa bari wani ya canza addini ba. Wani irin abu mai gashi a jikinsa buzu-buzu ko fuskarsa ba a gani ya bayyana yana ihu da kururuwa. Sai kawai ya kan sarki tare da kafa mishi ƙumba ya shanye jininsa. Tsoro ya kama mutanen gidan suka dinga ihu suna kururuwa. Ganin ya fita yana tsotse duk jinin wanda ya gani. Wani tsoho ya taho da gudu sai ya nufi dodon yana addu'a, sai kawai aka ga ya ruga da gudu. Can kuma ya faɗi yana ihu da kururuwa sai ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Mutane sun cika da mamaki sosai suna kallon ɗan tsohon nan. Kar ku yi mamaki da ikon Allah. Tun ranar da abin da ya faru a tsakanin Wasim da baƙon nan, na yarda addininsu shi ne gaskiya. Ba tare da sanin kowa ba na je na musulunta kuma nake koyon addinin Musulunci ni da iyalaina. Don haka ina kiran ku da ku koma addinin gaskiya, wanda babu tsafi da shirka a cikin shi. Sai mutane suka cika da mamaki, take wasu suka nuna son su shiga cikin Musulunci domin sun gane shi ne gaskiya. Sarki Jala Jali yaudararsu yake yi yana saka suna zubar da jinin yaransu, yana samun dukiya da su. Ba tare da ɓata lokaci ba suka saki mahaifiyar Nana Khadija da take cikin wani hali da sauran mutanen da aka ɗaure. Waziri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya karɓi Musulunci domin yana sane da abin da sarki yake yi. Yau ga ƙarshensa nan bai yi kyau ba. Soyayya mai tsafta ake gudanarwa a tsakanin Malam da Nana Khadija. Gimbiya Liyan kuwa ta ƙi kwantar da hankalinta, kullum sai ta da fitina da tsokana. Amma ba sa biye mata saboda gudun fitina. Kullum cikin kai ƙorafi take yi. Kin ga wannan ƙullun maganin shi za ki zuba mata ta ci a abinci ta mutu. Kin ga babu wanda zai zarge mu saboda mahaifinta ya yi iƙirarin sai ta ga abin da zai faru da ita. Idan ta mutu mutane za su ɗauka mahaifinta ne ya kashe ta. Ta faɗa wa Gimbiya Liyan tana leƙawa don kar wasu su gan su. Karɓar maganin ta yi ta sauke a jikinta. Kamar yadda ta yi umarni haka ta yi tare da ba wa kuyangarta abincin ta kai mata. Nana Khadija ta yi mamakin kyautar saboda bata taɓa kawo mata abinci ba. Amma bata saka komai a ranta ba ta kama abinci ta cinye saboda ranta ya biya. Abinka da mai kwaɗayin ciki. Allah ya shirye ki muguwa azzaluma, za ki gane mugunta fitsarin faƙo ne domin ke za ki cinye abincin saboda na canza miki, gara ki mutu ko ma huta da baƙar izayar da kike nuna mana. Kuyanga ta faɗi cikin rashin da na sani. Ba tare da tunanin komai ba ta zauna cin abinci, jira kawai take ta ji an fasa ihun mutuwarta. Bayan Gimbiya Liyan ta ci abinci sai ta ji cikinta na murɗawa, kafin ka ce mene dafara ya fara fita a bakinta. A haka Yarima ya zo ya ganta wanda ya ɗaga hankalin shi, wayyo Allah na. Wa ya kashe mini ‘ya? Mami ta furta tana tallabar ta ganin halin da take ciki sai ta ce, kar dai maganin da na ce ta sa wa tubabbiya ta ci. Sai ta yi saurin kwaɓar bakinta jin katoɓarar da ta yi, amma da yake magana zarar bunu ce, kowa ya fahimci abin da suka yi. Mugunta fitsarin faƙo, kun ga sakamakon abin da kuka yi? Sai ku je a je a yi mata jana'iza domin ta riga mu gidan gaskiya. Abba ya saka ihu ya cakume Mami jin abin da sarki ya faɗa. Allah ya isa da kika kashe mini ‘ya. Sai da na gaya miki kar ki kashe ta amma kika nace saboda sarauta ta dawo hannunmu. Haka suka ringa tona asirinsu, daga ƙarshe Mami ta fasa ihu ta haukace. Haka aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta cikin jimami. Nana Khadija tsaye a katafaren falonta tana sanye cikin riga na atamfa doguwa. Ta yi ɗaurin ɗankwali mai kyau, gefe kuma malam ne tsaye jingine da garu. Ya harɗe hannunsa yana mata wani sihirtaccen kallo. Ya jima a gurin bata san yana tsaye ba domin hankalinta yana kan tangamemen tumbin tibin da ke manne a bango yana shirin mamaye bangon. Ta baya ya zagayo ba tare da ta sani ba ya rufe mata idanunta. Murmushi ta saki daidai lokacin da ta shaƙi ƙamshin turarensa mai sanyi da daɗi. Malamina abin alfaharina. Ta furta hakan tare da kama hannun shi ta haɗa da nata. Dariya ya saki bayan ya rungume ta yana jin matuƙar farin ciki. Baki taɓa saka ni cikin farin ciki ba irin na yau my Nana. Alƙur'ani kika haddace bayan sauka ba adadi da kika yi. Ina matuƙar alfahari da ke matata. Mai sanyaya raina. Wani irin farin ciki ta ji sosai jin abin da ya ce. Cire jikinta daga jikin shi ta tare da kashe masa ido ɗaya, sai kuma ta ƙara matsawa kusa da shi. Ta kama hannunsa. Nasarar taka ce abin alfahari na.
Godiya ga Allah da ya bani jarumin namiji mai riƙo da addini irin ka. Sosai suke cikin farin ciki da zama cikin so da ƙauna. Ina yaran nan? Na ji ban ji motsinsu ba. Ya tambaye ta da murya mai sanyi tare da mai da hankalin shi gare ta. Suna sashen Anty Barira, daga nan kuma za su fita da Umma zuwa gurin dubiya. Ta ce masa cikin yanayi na ɗaukar hankali tana ƙoƙarin kunna masa labarai. Kin ga, na manta shaf. Ai ya kamata mu je dubiya tare, don haka bari na gama cin abinci sai mu tafi tare. Allah ya ba shi lafiya, tsoho mai ran ƙarfe. Ya faɗa tare da miƙewa don ya ci abincin. Dariya ta saki bayan ta nufi kicin tana cewa, ai tsohon nan da za a ba shi shekarunka yana so. Ranar nan cewa ya ba zai mutu ba sai na haifo masa mata. Sai suka kwashe da dariya sosai. Ya kalle ta daidai lokacin da ta ije masa abinci tare da zaunawa a gefensa. Albishirinki. Ta yi masa fari sannan ta ba shi amsa da goro. Kin san su Momi suna nan zuwa gobe? Wani irin tsalle ta daka jin za ta zo, sai kuma ta koma da sauri ta zauna ganin wata uwar harara da ya sakar mata. Anya kin san me kika yi? So kike ki mana asarar 'yan biyu? Kin manta da abin da kike ɗauke da shi ne? Ya faɗa cikin murya mai ɗan tsawa, dariya ta ba tare da ta ce komai ba. Bayan ya kammala cin abincin ta ɗauki hijabinta zuwa dubiya. Allah ya ja zamanin ummata mai ran ƙarfe. Yarima ya furta tare da zubewa a gabanta yana kwasar gaisuwa. Nana Khadija ta duka cikin girmamawa, cikin matuƙar farin ciki ta kalle su. Daidai lokacin da yaran suka shigo da ihu suna gudu. Anty Barira na bayan su. Faɗawa jikin mahaifinsu suka yi, daga bisani suka koma kan Umma. Umma ta maida hankalinta kan yaran cike da sha'awa. Sarakan ƙiriniya an shigo? Ta yi musu magana cikin sigar tambaya. Sarakan duniya ne. Kin san su za su ƙwaci sarautar a hannun mijinki. Anty Barira ta furta cikin sigar wasa. Haba, wane su? Ai sun yi kaɗan, sai dai su zamo dogaransa. Dariya suka kwashe da shi. Allah ya yi muku albarka da iyalanku. Umma ta furta. Daga gurin dubiya suka wuce family ɗin su Umma, wato can babban gida. Kowa na musu sa musu albarka a cikin auren, yana alfahari da su ganin yadda suke zaman su cikin ƙoshin lafiya. Nana Khadija hankalinta ya kwanta ga miji na gari da Allah ya bata. Gashi ta kammala karatunta inda take karantar law. Ranar da mahaifiyarta ta zo ta yi matuƙar murna tamkar za ta maida ta ciki. Allah ya yi miki albarka, haihuwarki alkhairi ya zame mana. Saboda ta sanadinki kika kawo mana addinin gaskiya wanda babu ƙarya ko shirka a cikin shi. A sanadinki mutanen yankinmu suka gane gaskiya suka bi addinin Musulunci. Tammat bihamdullah. Duka duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Sarauta Biyu. Fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Mun gode.